A ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ƙasar Nijar. Alhamdulillah. Yau dai rana ce ta Juma'a, 7 ga wata na 6, miladiya 2024, 1 ga watan Zulhajji a hijira 1445. Ya 'yan uwa musulmi masu albarka, waɗanda suke sauraron mu a faɗin garin Tawa da kewaye, da waɗanda wannan bidiyo zai zo musu, da waɗanda suke kallon mu ta yanar gizo kai tsaye, en direct ko en live ko mubashara. A ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ƙasar Nijar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya azurta ƙasar Nijar da arziki mai ɗimbi yawa, wanda a iya bincike wanda ma'abuta ilimi suka yi a nan yankin Afirka, babu wata ƙasa ta Afirka wadda ke da arziki ƙumshe a cikin ƙasa kamar ƙasar Nijar. A bar maganar man fetur ko wata zinariya ko wani uranium, ruwa kawai na ƙasa, ruwa waɗanda Allah ya azurta ƙasar Nijar da su ruwa. Babu wani gari a duniya wanda yankin da shike, wanda ƙasa gare shi ya tar da ruwa masu ɗimbi yawa kamar ƙasar Nijar. Ma'abuta ilimi sun ce, an yi bincike an gano ruwan da ke kwance ƙarƙashin ƙasa ta Nijar, waɗanda Allah ya taskance su cikin ƙasa kamar reserve. Duk duniya in aka taru an ka ce babu ruwa, duk kafkin duniya a komo a zan shan waɗannan ruwa, sai an shekara wajen 50 ba a shanye waɗannan ruwa ba. Ana fahimta da kyau? To ashe Allah ya azurta ƙasar Nijar da arziki mai yawa. Shi yasa kuka ga turawan mulkin mallaka suna laɓewa ga jahilan 'yan siyasa, ga maciya amana 'yan siyasa, maciya amana talakawa, maciya amana ƙasar Nijar. Domin su 'yan siyasa dama 'yan kwangila na, kwangila ce suke yi. Saboda haka kaka ganin mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa, ba duka ba, 'yan siyasa za a same su ba su da kishi a cikin zuciyarsu. Saboda su 'yan kwangila na, ko ne abin da rayuwa ta sami shi shine abin da zai tarawa, ba ya bar ma kan shi yabo mai kyau ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya. Kun ji ya faɗi irin maganar da Tandja Mamadou, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi. Tandja ya ce, "Menene nake so a duniya kamar in mutu in bar tarihi mai kyau, a ce Tandja na yayi abu kaza?" Yanzu gashi nan essence ga da aka sha, Tandja na gino shi. Duk wayan kaga suna ta suna gurnani sun kwakwashe kuɗi, babu wanda ya gino essence na wallahi. Duk ƙarya na, maƙaryata na, maciya amana na. Amma wan morace shi? Tandja, su sun ka morace shi. Lokacin da ake cin riba essence, ina Tandja? Yanzu har wai wani mutum na shafaffe da mai na da damar da zai hito a wai ya ce wai Tandja mi yayi Nijar. Bara da Allah, mutane sun kai maciya amana Allah. Tandja ko yayi wani abu Nijar? Da wallahi inda Tandja bai gino essence ba, ina rantse muku da Allah, sai dai iya yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zai gino shi. Saboda babu wanda zai iya tsaye da tunanuwa ne ya gino essence in ba soji ba wallahi. Wa'annan turawa babu radda za su taɓa raida ku bi wata hayya. Babu. Soji na ɗaya iya hito na hito da su. Saboda shi barazana ba ta firgita shi, dama shi hilin daga na shi soja. Shi soji bai ka kai ma soji barazana, wanda shi kullum tare da mutuwa na shi ka kwana. To dalilin da yasa kuka ga an ƙirƙiro ma mutane siyasa ke ga aka jaye soja, sai a ce in ba demokarasi ba, ikon soja. To ka faɗa mana, ita demokarasi a Alƙur'ani na ta sauko ko a hadisi an ka ce dole sai demokarasi aka ikon duniya? Ai tsari na na turawan yamma. Saboda sun san 'yan siyasa 'yan kwangila ne, kwangila ce ake da su. Ko sun yi niyyar yin wani abu, an ka yi musu hursh, aka ce to in kai sake ka yi kaza fa, za mu hita da baya gare ka, kuma ai ka sa akwai parti kaza da kaza suna nan suna gwagwarmaya da kai, da haka sai mu jawo su mu goya musu baya, sai a kashe ka, shikenan. Shi ko yana ƙoƙari ya kare kujera ta, ba alherin da zai bari a duniya ba shi shi ka dubi. Dan siyasa mafi yawa bai dubi alherin da zai bari a duniya. Ka mutu ka bar ma kanka kyaukyawar yabo. Dan siyasa ba shi wannan.
Yanzu ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ƙirƙiro abubuwa da yawa waɗanda ko da nan an ka tsaya, wallahi ya bar tarihi a ƙasar Nijar. To wannan shine ake so shugabanninmu ku rinƙa sanya ma rayuwarku. Ku bar ma kanku yabo mai kyau. A musulunci akwai yabo mai kyau, akwai mummunan yabo. Fa atba'ana fi hadhihi dunya hasana, fa atba'ana fi hadhihi dunya la'ana. Akwai wasu an bi su da kyaukyawan yabo a rayuwar duniya, akwai wasu an bi su da mummunan yabo a duniya. Dole ko ka so ko baka so ba, kana raye ko ka mutu, wallahi sai an kire sunanka a ce wane ya ci amanan mutane. Allah na yi duniya haka. Duk mai faɗa sai dai shi faɗa, duk mai tada joji wuya dan ka sai dai shi tada joji, amma sai Allah ya kawo inda za su cewa haka nan. Kuma in ka yi aikin ƙwarai, kana raye ko ka mutu, mutane za su dinga faɗa a ce wane ya yi abin ƙwarai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku tashi tsaye ku ci gaba da addu'o'i. Yaƙi bai ƙare ba, yaƙi bai ƙare ba. Turawan nan na mulkin mallaka suna nan sun laɓe ga ƙasar Benin, so suka yi ta kowane hali ita ce damarsu ta ƙarshe wadda suke ƙoƙarin su cimma gurinsu. Da izinin Allah gurinsu ba zai cika ba. Shi yasa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a ci gaba da addu'a, yaƙi bai ƙare ba. Ya ce wallahi wannan gani gashi kwaɗi wannan kalma, ya ce a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da gwagwarmaya, yaƙi ho bai ƙare ba. Mutane nan suna nan wurin nan da kun ka sani. Da haka wannan saƙo ne zuwa ga talakawa. Addu'o'in nan da kuka saba na alkhairi ga ƙasar Nijar cikin dare, cikin sujuda, ku ci gaba. In Allah ya so, in kana raye, in ka mutu, Nijar sai ta zamanto shakalla watan sallah. Wallahi kai ko baka ci amfanin arzikin ƙasar Nijar ba, ƴaƴanka ko jikokinka sai sun moraci wannan arziki. Mi amfanin rayuwa a cikin bauta? Rayuwa a cikin izza ita ce ake so ga wanda a jajirtaccen namiji. Yi rayuwa ta izza inda duk ka kaɗa ƙauka in kaɗa ƙawata, ba in na ɗaga ba ka taushe ni ka ce ina zani. To wannan ba mazantaka ta ba. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya kiyaye mu na shi, Allah ya ƙarfafar da shi. Kuma wallahi talakawa sun ba da haɗin kai 100%. Mutanen Nijar da yawa sun fuskanci abin da ake nuhi, sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan kishin ƙasa, sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan ƙasa ta ci gaba, sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan su raba wannan ƙasa da miyagun 'ya'ya. Al'umma sun fahimci wannan. To wannan shine shi ko abin da su 'yan siyasa da karnan farauta su abbasu su a gane. Sai kullum su zamna su yi ta magunguna, ayi wara, ayi kaza, ayi kaza, akan mu kirkiro ayyuka, a ce ga aiki, kuma ga ayyukan nan da an kai na ƙarya. Kwaldef tana nan tana ta kwato kuɗi. Yau in ka zo cikin gari ya mai, za ka ƙidaye gidaje gidaje sama ga gida 2000 wa'anda Kwaldef ta ƙwace, kuma daga 'yan siyasa, 'yan kwangila ƙarya, macuta, azzalumai, maciya amanar Nijar, maciya amanar talakawa. Miliyar nawa Kwaldef ta kwato? Ƙato guda sai shi kwashe miliyar kinne. Abinda za a zakuwa kamar garin Tawa a shimfiɗa musu kwalta, ko a zaka a kausa muku matsalar ku ta wuta, ko a zaka a kausa muku matsalar ku ta ruwa, ko a zaka a kausa muku wata matsala ta gandari, ta noma da kaza kaza. Sai ƙato guda shi kaɗai shi kwashe waɗannan kuɗi ya kai su wani wuri ya tsune su. Abin ma dan rashin hankali, kullum kuma ƙara tarawa shi. Saboda girman Allah, ai akwai hankali da imani, ina na zaka da wa'yan kuɗi? Ka shirya shekarun da zaka ci wa'yan kuɗi? Amma saboda babu imani, kullum buri a tara na aka yi, kullum buri a tara. Ga talaka cikin wahala, ga talaka cikin bala'i, ga wasu cikin daji, wahala ma ta kai musu karo. Sa'annan an kwashe kuɗi an kai su wani wuri an zube. Sa'annan ka ce ka zauna lahiya duniya, wallahi mun san baka zaunawa lahiya. Wallahi mu muna da yaƙinin baka zauna lahiya. Eh, ko da kai kana gani da kai da karnan farauta kaza ka zauna lahiya, mu wanda muka san Allah, wallahi mun san baka zauna lahiya. Dan haka duk wanda ya cuci ƙasar Nijar, Allah sai ya kwato ma Nijar haƙƙinta daga gare shi. In ana so ma ka hukuma ta kama shi ta hukunta shi, Allah da kai ne na zai hukunta shi. Da haka ni ban taɓa damuwa akan cewa sai an kama wani, sai an kama wani. Oh, in dai har ka ci amanar Nijar ko, to Allah nan da ya ce amana wani haƙƙi ne wanda Allah yake tambaye shi, to Allah sai ya tambaye ka wannan haƙƙi. Tun da duniya sai ya tambaye ka shi. Da haka kakka tasa hankalinka game da ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza.